Hudubar mu tana magana akan az-zulmu la yadu, na zalunci baya iya tabbatuwa. Ko ɗanka ko matarka, duk wanda ka cuta ka ɗauka zai dawwama, ba zai dawwama. Haka masu mulki da sauransu, duk waɗanda suka zalunta kada a ɗauka zalunci nan zai tafi a banza. Zalunci la yadu, hasali ma Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaiɗai yake da azzalimi, kuma wataƙila ma in bai sa'a ba a idon waɗanda ya zalunta. Wannan hudubar ta game da zalunce-zalunce da muke a tsakaninmu, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan, da haka Allah ya mai da mu halin da muke ciki. Kowa yanzu yana ɗanɗanar kuɗarsa, kamar yadda Ƙur'ani ya ce zaluncin ku akan ku yake ƙarewa, ba zai zo guna ba. Talaka yana zaluntar ɗan uwansa talaka, ko a hanyar kasuwarsa, kai ko bare ma ka kai mutum sai ya zalunce ka, ko aiki ka ba wa mutum sai ya yi ha'inci. In mata kake da ita zaka zalunce ta, zaka zalunci yayanka, zaka zalunci maƙwabtanka. Wani ma ba abin da ya maka haka kake zaluntarsa, kana ta zaginsa, kana ta faɗan abubuwan da ba su kenan ba. Az-zulmu la yadum jama'a, zalunci baya dawwama, zai tafi ya lalace kuma za ka ga ƙarshen abin da zai zama. Haka masu mulki suna zaluntar mutane, ba za su dawwama akan mulki ba. Wasu su saboda zaluncin su ƙarshen su an rataye su sun mutu, wasu an ɗaɗɗaure su, kuma da su ke ba da umarni da komai. Saboda haka hannunka ne sannan ga dukkan wanda yake zalunta. Da haka zalunci babban al'amari ne, Allah ya haramta zalunci. Saboda haka kowa ya nisanci zaluntar wani wanda ya san yana da haƙƙi a wajen sa ya mayar masa. Gwamnatoci su ji tsoron Allah su daina zaluntar talakawansu. Masu shugabanci a ƙasa su ji tsoron Allah su daina zaluntar talakawa. Musamman wannan zaluncin ya fi damun Ubangiji saboda damar da aka ba su kuma suke zaluntar na ƙasa da su. Ubangiji ya umurce ku shugabanni da ku ji tausayin na ƙasa da ku, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da yake sama da ku zai ji tausayin ku. Amma idan kun zalunci talakawa kada ku yi tsammanin za ku tsira. Lokaci zai sauka, akwai ayar da tafi kowace ba da tsoro akan mai mulki, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Sai ka gama zaluncinka kana gwamna, sai ka gama zaluncinka kana shugaban ƙasa ko kana da wani matsayi, sai ka gama zaluncinka Allah ya ce sai mu ɗauko wani babban azzalimi ya maye gurbinka kuma ya azabtar da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ba abin da baya yi. Na ga ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya dace. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai hukunci sama da bayinsa, mai rinjaye akan al'amarinsa, mai ƙarfi a lokacin da ya ga dama ya rinjaye, mai hukunci bisa adalci. Sarki ya tabbata gare shi, ya haramta ma kansa zalunci, ya kuma sanya zalunci a tsakanin bayinsa ya ce haramun. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo, ma'abocin ɗabi'a mai girma, ma'abocin adalci dawwamamme, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khatimul anbiya'i wal mursalin, cikamakin annabawa kuma cikamakin manzanni. Bayan haka bayan Allah ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoro, domin tsoron Allah shine kasuwanci wanda baya faɗuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, to Allah zai sanya masa mafita a cikin dukkan al'amura, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Dogara da Allah, Allah ya isar ma duk wanda ya dogara gare shi, domin Allah mai isarwa ne cikin al'amuransa matuƙa. Ya ku bayi, haƙiƙa Allah ya halicci ‘ya'yan bani Adam saboda wata hikima wanda ta kai matuƙa. Wannan hikimar ita ce bautata ma shi Allah shi kaɗai, da kuma ɗayanta Allah shi kaɗai, da kuma ɗayanta shi cikin dukkan al'amuran da suka shafe shi. Ya saukar da shari'unsa iri daban-daban domin su bayyana wa mutane hakan. Ya turo manzanninsa domin su karanta wa mutane abin da shi Allah ya saukar a kansu. Qur'ani yana cewa manzanni ne waɗanda suka yi albishir, masu bushara ga waɗanda suka yi imani, masu gargaɗi kuma ga waɗanda suka zamanto suna saba ma Allah, domin kada wata hujja ta kasance akan Allah a wajen waɗannan mutane bayan ya turo manzanni. Allah ya kasance mabuwayi ne mai hikima. Addinin Allah ya zamanto shine mafificin addini a bayan ƙasa dukkan wasu addinai da ake yi. Domin Allah shi ne ya saukar da wannan addini daga wajensa mai hikima kuma masani. Ya faɗa yana cewa addini tsayayye Shine hanyar da Annabi Ibrahim ya bi, kuma wanda ya karkace daga barin dukkan wata shirka. Annabi Ibrahim bai zama daga cikin masu haɗa Allah da wani ba. Allah ya haramta ma wani mutum ya yi girman kai akan wani. Allah ya haramta akan wani mutum ya yi ta'adda akan wani mutum. Allah ya haramta wani mutum ya tsoratar da wani akan wani. Allah ya haramta wani mutum ya ji ƙyashi akan abin da Allah ya ba ma wani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta zalunci a tsakaninku. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya zalunci haramun ne a kansa, kuma ya sanya zalunci shi ne abin da Allah yake ƙi. Sannan ya yi shela akan nuna ƙiyayyarsa ga dukkan waɗanda suke azzalumai. Sannan ya yi alkawari da cewa zai azabtar da waɗanda suke azzalumai da azaba mai raɗaɗi a matsayin wato ramuwar gayya saboda zaluntar da suka yi wa mutane akan dukkan wanda ya siffanta da irin wannan sifar. Allah tsarki ya tabbata gare shi yana cewa, ni Allah bana son azzalumi, bana son kuma azzalumai. Ya sake faɗi yana cewa, kada waɗanda suka yi zalunci su yi tsammanin Allah ya rafkana daga barinsu don ya yi musu jinkiri ya kuma ƙyale su. Allah ya ce ina jinkirta musu ne ranar da idanuwansu za su fito ƙwalo-ƙwalo, kuma ga azabar Allah ta kewaye su. Ya ku mutane, lallai ku saurara, babu mafi girman zalunci wato a wajen Allah kamar haɗa shi da wani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa lallai haɗa shi da wani zalunci ne mai girma. Haɗa shi da wani shine ka sanya ma Allah kishiya cikin dukkan al'amura, ko sabo ko rashi, ko wadata ko rashi, ko lafiya ko rashin lafiya, ko wani abu ka ɗauka ka mayar wa wani cewa shi ne ya samar da kaza, ko bayan Allah shi ne ya halitta ka. Ka kira wani Allah don samun a yaye maka wata cuta ko kuma don neman wani amfani wanda wani ba shi da wani iko akan wannan abun sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma ka ji tsoro, tsoron da Allah ya kamata ka jiye masa wannan tsoron sannan ka ji tsoron wani, ko ka yi ƙaunar samun wani abu wanda ba mai iya ba da shi sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa haƙiƙa na yi aika zuwa gare ka ya Muhammad, kuma na aika zuwa ga waɗanda suke kafin kai. In ka haɗa ni da wani zan ɓata ayyukanka, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma za ka zamanto daga cikin masu wato taɓaɓɓu a gobe kiyama. Babu shakka yana daga cikin zalunci wani ya ƙwace dukiyar wani ko ya cinye dukiyar wani ta hanyar yaudara ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar aiki ko ta hanyar zaluntarsa ba tare da haƙƙi ba. An karɓo hadisi daga Muhammad ɗan Ibrahim yana cewa Aba Salma ya zanta masa a lokacin da wata rigima ta kasance da jayayya akan wani fegi, sannan ya je ya tambayi Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ƙwace musu kaya, ya ƙwace musu fegi saboda ƙarfi da yake da shi. Aisha take ce masa, ya kai Aba Salma, ka nesanci ƙasar mutane ko ka nesanci fegin mutane ko ka nesanci zaluntar mutane. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wanda ya zalunci wani daidai da ɗani, ya canza bikaf ko ya ƙwace masa fegi ko wani abu mai kama da haka, za mu rataya masa wannan abun tun daga kan ƙasar nan har zuwa ƙasan bakwai, kuma zai ɗauko shi a bayansa a ranar tashin alƙiyama. Ya ce, ya kai tun wannan uquba mai girma, ya kai wannan taro da za a ce taron tashin alƙiyama mai firgitarwa, a ce maka ga wani mutum an ɗora masa dakon ƙasa tun daga wannan ƙasar har zuwa ƙasar bakwai, ya ɗauko ta a bayansa. Babu shakka ya ɗauko mummunan kaya, ko babu shakka fitar wannan ko tsira abu ne mai wahalar gaske. Ka dubi wannan hadisi, ya kai mai son zaluntar mutane akan ƙasa, ya kai mai son zaluntar mutane akan fegi, ya kai mai son ƙwacewa mutane filaye, ya kai mai son wanda yake son ya zalunci mutane ko ya canza bikaf na iyaka da iyaka ko wani abu mai kama da haka. Ka dubi wannan hadisi wanda ya kai matuƙa wajen yin magana, wanda ya kai zuciya ta buga saboda shi, ya kai kuma ɗan adam ya tuɓi ya daida irin wannan a lokacin da yake karanta irin wannan hadisi domin girmansa. An karɓo daga Abu Zarrin, Allah ya da shi, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cikin abin da annabin ya ruwaito daga Allah Tabaraka wa ta'ala, annabi Allah yana cewa, ya ku bayi, lalle na haramta muku, na haramta ma kaina zalunci, sannan na sanya zalunci ya zamanto haramun a tsakaninku, kada ku yi zalunci. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta zalunci a bisa karan kansa mai girma.
Kuma ya nuna zalunci shine mafi abin ƙi a wajensa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Zunubi ne wanda yake abin ƙi mai girma, kuma abin zunubi ne wanda yake jawo musifa da bala'o'i iri daban-daban waɗanda suke afkuwa a ƙasa. A ce ga wani mutum ya zo saboda ƙarfin mulki, an halicce shi daga ruwa mai rauni, da shi wani nama ne wanda ba shi da girman komai kuma mai rauni, sai an ɗaga shi sai an kwantar, har ya fara kallo, har ya fara magana, har ya fara kuma tafiya, har ya samu mulki, ya samu dama, sai gashi yanzu yana zaluntar waɗanda suke ƙasa da shi cikin al'ummarsa, yana zaluntar mutane, ko ya zalunci al'umma, ko ya zalunci matansa, ko ya zalunci wani ɗan uwansa. Mai ƙarfi yana tasalluɗi akan masu rauni daga cikin halittar Allah. Sai aka ce masa, daga kanka kaɗan ya kai azzalumi da kake zaluntar mutane, daga kanka ka kalli girman sama da ƙarfinta, dubban shekaru bata ruso ba, dubban shekaru bata canza ba, dubban shekaru bata wato tsage ba, bata yi ƙofa ba, dubban shekaru ba a sake mata fanti ba. Ka dubi girman wanda ya halitta ta, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan sun kuyo da kallonka ka kalli wannan duwatsu manya-manya ɗirka-ɗirka a bayan ƙasa, ka dubi ƙudurar Ubangiji da ƙarfinsa da hikimarsa yadda ya yi waɗannan abubuwa. Sannan ka sake duban kallonka cikin ƙasa da tsirranta da komai, ka dubi yadda Allah yake tausayin mutane da tsirrai da kayan abinci da ya zuba musu a bayan ƙasa da hikimarsa da ilminsa. Lalle Allah masani ne kuma mai hikima ne, amma duk da haka Allah da ƙarfinsa da duk waɗannan abubuwan da ya yi, ya ce ya haramta ma kansa zalunci. Ina za ka shiga da kake da rauni wadda baka kai komai ba, sannan ka zalunci mutane? Jabir bin Abdullah ya ruwaito hadisi, Allah ya da shi, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku ji tsoron zalunci, domin zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama, duhu ne ranar tashin alkiyama, nadama ce ranar tashin alkiyama, hasara ce, taɓewa ne ranar tashin alkiyama a cikin wannan duniya da kuma bayan mutuwa. Ya kaiton wanda ya zalunci mai rauni, ya kaiton wanda ya zalunci wanda yake da rauni, mai raunin da bai samu mataimaki ba bayan Allah. Ya kaiton wanda ya saka yaro kankani kuka saboda bala'in mulkinsa da musifarsa. Ya wanda ya rinjayi marayu ya ɗanɗana musu musifar azaba saboda mulkinsa. Ya wanda ya saka matan da mazajensu suka mutu suka bar su da 'ya'ya ya sa su baƙin ciki. Ya wanda yake gaba da waliyan Allah, bayan Allah masu gaya mishi. Ya wanda yake cin zalin waɗanda ba su da rauni, waɗanda suke da rauni. Ya wanda ya zalunci bayan Allah masu bauta saboda shahararsa akan mulki, saboda damar da Allah ya bashi, ya azabtar da wasu mutane babu haƙƙi, ya cinye dukiyar mutane, ya ƙwace wasu mutane don sha'awar da yake da ita a rayuwa ko don matsayi da Allah ya bashi. Bincika ka ji labari, za ka iya yin yaƙi da Allah? Za ka iya gamuwa da Allah ka yaƙe shi? Ba za ka iya ba. Tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sunayensa sun tsarkaka, sifofinsa sun tsarkaka, sa'annan darajar wato karamarsa ta ɗaukaka. Ji wani hadisi na kudusi wanda manzon Allah ke cewa, ya ruwaito shi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana cewa wanda ya gaba da waliyina, wanda ya gaba da masoyana, to babu shakka ina sanar da shi akwai yaƙi tsakaninmu da shi. Duk wanda ya ɗaura yaƙi da Allah to an yaƙe shi an gama, ya ma lalace. Duk wanda ya nemi zai rinjayi Allah to shi ne wato wanda aka rinjaya. Duk wanda ya nemi zai karya kudura ta Ubangiji, ya karya dokar Ubangiji, to shi ne karyayye kuma korarre daga rahamar Ubangiji. Ya kai azzalumi wanda ya tasalluɗi akan mutane don wata dama da ya samu ta mulkin da yake aikatawa, ko matsayin da yake da shi, ko darajar da yake da ita, ko ƙarfin soja da yake da shi, ko ƙarfin masu shari'a da yake da su, ko kuma maganganu da yake na ƙarfin mulki. Ba za ka iya amince ma kanka gobe kiyama ka tsaya a gaban Allah da irin wannan hali, kana zaluntar mutane cikin dare da rana, kuma ga su waɗanda ka zalunta suna yin addu'a saboda an zalunce su, kai kuma kana kwance kana gwarci a cikin bacci, suna kiran Allah suna masu kuka, suna cewa suna masu jin raɗaɗi a cikin zuciyar, suna cewa wani ɗan wani ya zalunce mu, ya ƙwace mana haƙƙinmu, ya hana mu haƙƙinmu. Ya Allah ya yi amfani ne da ƙarfin mulkinsa a kanmu da raunin da muke da shi. Allah mu kuma muna roƙonka ka yi amfani da ƙarfinka a kansa ta yadda shi kuma ba shi da ƙarfi. Ya Allah ka taimaki waɗanda suka zamanto an zalunce su kuma an rinjaye su an fi ƙarfinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa na kusata.
Wato ya na kusata in zo ma irin waɗannan mutane da gonakansu da gidajensu, ko kuma in aika musu wata iska mai bala'i, zamanto cewa sun lalace, sun zamanto wasu abubuwa, abubuwan da suke da shi ya dawo faƙo, ba shi da amfani. Abu Mas'ud al-Badri yake cewa Allah ya dada shi, yace na kasance ina bugun wani yaro da bulala wata rana, sai na ji wani sauti a bayana ana ce min, ka sani ya kai Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud. Ban fahimci wannan sautin ba saboda tsananin fushi da na ɗauka akan wannan yaron ina dukansa. Sai lokacin da mai wannan magana ya kusance ni, da na waiwaya sai na ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa ka sani ya baban Mas'ud, ka sani ya baban Mas'ud, ka sani ya baban Mas'ud. Sai na jefar da bulalar da take hannuna. Sai annabi yake ce mun, ya kai Aba Mas'ud, ka sani Allah ya fi ƙarfinka, ya fi ka iko kamar yadda ka fi wannan yaro iko. Allah ya fi ka iko akan ka sama da yadda kai ka fi wannan ikon akan wannan yaro. Ka sani za ka gamu da Allah akan zaluntarsa da kai. Yace daga nan ne na jefar da wannan bulala, daga nan kuma ne alkawari a kaina ba zan sake dukan wani mutum ba har abada. Mu'awiya Allah ya dada shi yana cewa ina jin kunya in zalunci wadda ba shi da mataimaki sai Allah a kaina. Ina jin kunyar in zalunci wadda bai da mataimaki wadda zai kwata masa haƙƙinsa sai Allah a kaina. Wato ina jin tsoron haka. Abu Darda'i yana cewa Allah ya da shi, yana cewa wanda Allah ya fi fushi da shi shine mutumin da ya zalunci talakan da ba shi da yadda zai yi, shi talakan ba shi da inda zai kai ƙara sai gurin Allah. Ɗaya daga cikin magabata wanda ake kira Abu Ja'far Mansur yana yi ma wani Amirul Mu'minin wa'azi, yana ce masa haƙiƙa Allah ya baka duniya da cikarta gaba ɗaya, ya baka mulki akan mutane, ka saya ma kanka mutunci a gurin Allah da sashin abin da ya baka, kada ka saya ma kanka rashin mutunci a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ka sani da wannan mulkin za a gusar da shi, da wannan ran naka za a kubutar da ita, a tafiyar da ita, a bar gawar jikinka kawai. Yace kuma ranar tashin alkiyama ka sani za ka tsaya a gaban Allah, gaban Allah, Allah zai maka hisabi, kuma Allah zai tambaye ka daga abin da ya kai misqala zarratin na alheri ko na sharri. Sa'annan kuma Allah ba zai yarda ba da wani abu sai abin da kai ka yarda ma kanka, domin kai karan kanka kana son a yi maka adalci. Saboda haka za mu yi adalci a kanka, Allah zai yi adalci a kanka. Duk wanda ka zalunta gwargwadon misalin ƙwayar zarra na alheri ko na sharri kai, sai mun hukunta ka da shi. Kamar yadda kake son a yi maka adalci, haka kuma za mu yi adalci a kanka bisa zaluncin da ka zalunci mutane. Allah bai yarda ba sai da adalci. Allah bai yarda bai mulki ya zalunci al'umma ba sai dai ya yi kiwo akan talakawa. Sai wani ya ce masa, ya kai Amirul Mu'minina, ya kai shugaban ƙasa, ka sani a ƙofar gidanka wutar jahannama tana huruwa, tana lallagi, tana zaro harsunanta saboda zaluncin da kake aikatawa. Ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala ba abin da zai aikata a ƙofar ka na alheri in ba ka bi littafin Allah kuma ka bi sunnar manzon Allah ba. Idan ka kauce mata, wannan wuta ce za ta kama ka. Wani daga cikin fadawan shugaban ƙasan sai yake cewa, yayi kuka, yayi kuka, ya zubar da hawaye, sai yake ce masa, ka saurara, ka rangwanta masa, lalle Amirul Mu'minin ya ɗumauta kuma ka matsa masa sosai. Sai ya ce musu, ku sani shugaban ku gobe zai mutu, in bai mutu gobe ba zai mutu bayan gobe. Kuma dukkan abin da ka gani a lahira na firgita, to sakamakon abin da ka aikata ne. Bayan ka mutu kuma za ka zamanto mushe wanda za mu je mu jefar da shi ko mu binne shi a bayan gari. Yace saboda haka babu abin da zai taimake ka sai ka yi adalci. Wannan shine abin da aka gaya ma shugaban ƙasa a wancan lokaci. Yake cewa ka sani ƙasa za ta nannaɗe ka, ba kuma wanda ya isa ya je kusa da kai ko ya tona rami ya ce bari ya zauna da kai, ko dan yana mataimakinka, ko dan yana SA naka, ko dan yana PA naka. Yace kuma ka sani waɗannan mutanen ka riƙe su a matsayin tsani, kamar yau yadda shugabanci ya riƙi talakawa a matsayin tsani. Idan yana son ya hau muƙami zai zo ya musu zaƙin baki, zai faɗi kalmomi masu daɗi, su sunkuya su zamanto lada, ya taka su ya hau ya tsaya, ya kuma je muƙamin da yake da buƙata, sannan kuma ya dawo ya rinka taka su da takalmin ƙarfe. Sai ya karanto masa wata aya yana cewa ka sani wallahi Allah ya hura wuta saboda irin ku azzalumai. Yake cewa sai ya karanta masa yana cewa shin baka ga yadda ubangijinka ya aikata ne da adawa ba, waɗanda suke masu ƙarfin mulki, Ya kawo Fir'auna, ya ce ka duba Fir'auna wanda ya ɗagawa, ka dubi Samudawa da suke tsaga duwatsu, ka dubi waɗannan abubuwa. Sannan yake cewa Allah ya zubo musu bala'in azaba da bulala. Sannan ya ce ina jiran ku a madakata kuma bayan wannan abin da ya aikata. Duk wani mai mulki ya kalla, Fir'auna ya tafi, ya yi siyasa, mummunar siyasa, ya azabtar da mutane, ya yanka 'ya'ya mazaje, ya rayar da mata, ya yi fasadi a bayan ƙasa. Allah sai da ya rantsuwa ya ce kai Fir'auna, wallahi kana cikin masu ɓarna, ɓarna iyaka. Mun baka mulki, amma ruwa ne ya cinye Fir'auna, ya zamanto ya halaka. Idan kuɗi kake ji, saboda kuɗi ka gana wa mutane azaba, ka sai kaya ka ɓoye, ka azabtar da mutane, ka dubi Ƙaru, wanda Ƙaru na Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana labarinsa, ‘'ya'yan makullan suto suto da yake ya tattara ya ɓoye abinci a ciki, katti 10 ne suke iya ɗauka domin a je a buɗe. Amma Allah ya ce tunda azzalumi ne ya cuci al'ummata, ya azabtar da ita saboda kuɗin da na bashi, sai na sa ƙasa na ce ta tsage ya nitse a ciki, kuma ya ta tsage ɗin ya nitse ta haɗiye shi. Sannan aka umarci ƙasa aka ce gidansa ma ki haɗiye shi da duk abin da ya tara, duk shaguna da taskoki da ya sai da ƙasa ta lallashe su, ta zamanto babu su, duk ta haɗiye su. Manzon Allah ya ce Ƙaruna har yanzu yana nitso a cikin ƙasa, kuma ba zai daina nitsewa cikin ƙasa ba har sai ranar da Allah ya tada alƙiyama zai tada shi. Saboda haka tuna irin waɗannan musifu, kai ba kowa ba ne, dan haka kai abin da zai taimake ka. Imam al-Auza'i yana ba da labari akan Umar ibn Abdul Aziz, yana cewa Umar ibn Abdul Aziz yana shugaban ƙasa, lokacin da wani ya yi laifi ya karya doka, yana son ya masa hukunci da wanda ya dace da shi, sai ya kama shi ya saka shi a guri ya ajiye shi har sai bayan kwana 3. An tambaye shi aka ce saboda mai bayan shaidu sun tabbata da hukunci da komai, ya ce lokacin da muka yi masa hukunci muka tabbatar da laifinsa muna da fushi, amma yanzu idan muka yi kwana 3 za mu sassauta sai fushinmu ya tafi, za mu yi masa hukunci bisa adalci tare da cewa ya karya dokar Allah. Yahaya bin Aksam yana cewa na yi tafiya da Ma'amun a wata gona. Shi Ma'amun shine shugaba, shine jagoranmu. Rana tana nan akan hagun ɗinsa, ni kuma ina nan a gefen damansa, wato inuwa tana gefen hagun, tana hagun ɗinsa, yana cikin inuwa muna tafiya. Bayan mun gama aiki za mu dawo, da muka tashi dawowa sai rana ta dawo inda nake. Dama a cikin ranar na taho, shi da yake cikin inuwa. Lokacin da muke tafiya ya ga ina cikin rana, sai ya ce ka dawo inda nake. Yana shugaban ƙasa, ya ce ya dawo inda yake, ya dawo ya tsaya. Ya ce ni kuma zan tsaya a inda kake, domin yadda ka kare ni daga rana a lokacin tahowa, ni kuma yanzu zan kare ka daga rana, ka shiga inuwa ka huta kamar yadda na huta a lokacin zuwa. Waɗannan su ne bayin Allah nagartattu, waɗanda suka yi shugabanci bisa adalci kuma suke jin tsoron Allah akan abubuwan da suke aikatawa. Amma a gaya ma, a gaya ma, kamar ba a gaya maka ba, kamar ma baka ji komai ba. Sannan sai ya sake cewa, ya ce ya ku mutane, shi shugaban ƙasa ya ce ya ku mutane ku sani, wallahi zalunci shi ne ya fi komai wajen gaggauta ni'imar ƙasa ya mai da ita cikin wahala. Babu abin da yake kawo wahala da wurwuri a cikin ƙasa kamar zalunci. Ya ce zalunci shi ne ya fi komai saurin kawo canjuwar ni'ima ya jefa mutane cikin wahala, ya gaggauta musu hukuma. Yana cewa idan wani mutum ya zalunci wani saboda ƙarfin da yake da shi ko don mulkin da yake da shi, to shi kuma wanda yake sama da shi zai gallaza masa azaba. Sai ya karanto wannan aya yana cewa kada ku yi tsammanin Allah ya rabkana daga abin da azzalumai suke aikatawa. Kada ku ɗauka wai jinkirin da Allah yake yanzu kamar ya bar azzalumai ne. Kada kowa ya ɗauki wannan. Allah ya ce wallahi jinkiri nake musu zuwa ga ranar da idanuwan za su fito ƙolo-ƙolo, ko ba su da matsayira, ba su da gurin gudu. Suna gaggawa, suna masu sunkuyar da kai a gabana, in ji Allah, saboda zaluncin da suka yi na al'ummata, sun zalunci al'ummata. Ba su iya ɗaga idanu su haɗa ido da ni, idanuwansu sun zamanto sun yi ƙasa, zuciyarsu ta sare. Allah ya ce wa annabi ka gargaɗe su ranar da za su dawo gare ni. Akwai musifa a ranar azzalumai za su rinka cewa a jinkirta musu zuwa wani lokaci ɗan kaɗan. Za su ce za mu amsa kiranka ya Allah, za mu tuba, za mu bi abin da manzanni suka zo da shi. Allah sai ya amsa musu ya ce ai na ba ku dama, har rantsuwa sai da kuka yi da ni, har rantsuwa sai da kuka rantse da littafi na za ku yi adalci, kuma ba ku yi ba, kuma lokacin ya riga da ya ƙure. Saboda haka shugaba ka ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah, gwamnoni ku ji tsoron Allah, abinda aka ba ku ku ba wa mutane, ku raba wa mutane haƙƙinsu, ku ji tsoron Allah.
Allah yana kallon ku, zai tambaye ku ya ce kun yi rantsuwa da shi, kuma wallahi tallahi Allah ya ce kun rantse da ni kuka yi wannan abun din, amma kafin ku kun san akwai wanda suka gushe sun yi mulki kafin ku kuma sun gushe. Saboda haka ku tuna Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku yi manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su zuwa ga ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah Ubangiji ka taimaki musulmai, ka taimaki dukkan al'umma cikin wahalar da suke ciki. Allah ka kiyaye gabanmu, ka kiyaye harsunanmu, ka kiyaye zuciyarmu daga zaluntar wani, ƙarami ne ko babba, domin kai mai amsa addu'a ne. Allah ka kiyaye mu daga zaluncin azzalumai. Allah ka kiyaye mu da zaluncin azzalumai. Allah ka kiyaye mu daga zaluncin azzalumai. Allah ka fitar da mu daga kuncin rayuwa. Allah ka fitar da mu daga kuncin rayuwa. Allah ka fitar da mu daga kuncin rayuwa. Allah muna neman tsari da talauci, muna neman tsari da tsadar kaya, muna neman tsari ya Allah daga tsadar kaya. Ya Ubangijin talikai, ya mai rahama, ya mai tausayi, ya mai kiyayewa, ka kiyaye ƙasar mu, ka kiyaye ƙasar mu ya Allah, ka azurta ta da zaman lafiya da aminci. Ya mai karamci, ya mai karamci, ka sanya ƙasar mu ta zamanto amintacciya da kuma tabbatuwa a cikinta. Allah a cikinta akwai waɗanda suka rasa abinci, akwai waɗanda ba su da lafiya, akwai waɗanda sun rasa magani a asibitoci. Allah kana da damar warkarwa, Allah kana da damar da zaka ba su abinci, Allah kana da damar da zaka yassara musu. Ubangiji ka sauƙaƙa musu ya Allah, ya Allah ka sauƙaƙa ma waɗanda suka rasa. Allah waɗanda suke cikin tsanani ka sauƙaƙa musu, waɗanda suka rasa Allah ka ba su. Allah ka kiyaye wannan ƙasa daga dukkan mummunan abu. Allah muna roƙo ka sanya ƙasar ta zamanto abin soyuwa a cikin zukatan ƴaƴanta, ka sanya ƙasar ta zamanto abin soyuwa ga dukkan ƙasashen duniya. Allah ka kiyaye wannan ƙasa, ka kiyaye ƙasar mu daga dukkan wani abin ƙi. Ya Allah ka sanya inuwar adalci a cikin wannan ƙasa. Allah Ubangiji ka saka inuwar adalci a wannan ƙasa, ka kare wannan al'umma daga ta'addancin da ake yi mata, ya mai tausayin mafi tausayi. Ya Allah kai ne mai azurtawa, ka azurta wannan ƙasa da alheri, ka sanya waɗannan garuruwan namu su zamanto amintattu, kuma ka sanya su masu yabanyar yabanya waɗanda za su amfana don noman da suka yi ya Allah. Ubangiji ka sanya mu tsirrai mu a gonakanmu albarka. Allah ka sanya musu albarka. Allah ka sanya wannan ƙasa ta zamanto bigire na adalci da alheri. Allah ka sanya mutanen cikinta su zamanto ɗaya. Ubangiji ka biya musu buƙatunsu ya Allah. Allah ka kiyaye mu daga dukkan wani sharri da abin da ba ma so. Allah ka sanya gidajenmu su zamanto amintattu. Allah ka ba mu aminci, ka tabbatar da mu, kai mana muwafaqa ya Allah wajen sauƙin rayuwa. Allah Ubangiji muna roƙonka waɗanda suke jagoranci ka tilasta su su yi adalci, ka sanya musu son talakawa a cikin bukatunsu ya Allah. Ubangiji ka taimaki masu tsaronmu, ka sanya su zamanto katanga abin katangancewa ga daga dukkan wani wanda yake burin ya sa wannan ƙasa cikin musifa. Ya Allah ka tattara damuwar mu ka biya mana ya Allah. Ubangiji ka kyautata tsakaninmu ya Allah, ka sanya mu zamanto al'umma guda ɗaya mai ƙaunar juna, mai tattaruwar zuciya guda ɗaya. Ubangiji ƙasar mu ya Allah, Ubangiji ƙasar mu ya Allah, ka sanya ta zamanto alƙibla ta alheri, ka sanya ta zamanto alƙibla ta ilimi, ka sanya ta ta zamanto alƙibla ta wayewa ya Allah. Ubangiji ka sanya gidajenmu da garuruwanmu da kasuwanninmu da ofisoshinmu su zamanto abin misali cikin aminci da salama da kuma ci gaban ƙasa ya Allah. Ubangiji waɗanda suka rasa ka ba su ya Allah. Muna roƙonka da sunayenka da sifofinka ya Allah maɗaukaka, ka taimake mu akan maƙiyanmu ya Allah. Ya Allah ka taimake mu akan maƙiyanmu ya Allah, ka sanya mu zamanto rundunar da ka tsarkake ya Allah, ka kare mu daga karewanka daga dukkan sharri ya Allah. Ubangiji ka sanya mu ababan taimakawa akan waɗanda suka zalunce mu ya Allah. Masu hasada da mu ka shiryar da su, in ba za su shirya ba Allah ka ɗora mu akan su. Allah ka mayar musu da sharrin su ya Allah. Ubangiji ka kare mu daga sharrin maha'inta masu ha'inci akan mu, masu makirci da makirci akan mu. Ubangiji ka mayar musu da makircin su ya Allah. Ubangiji masu hasada da mu Allah ka mayar musu da hasadar su akan su ya Allah. Ubangiji ka taimake mu akan maƙiyan mu ya Allah, ka sanya mu sama da su ya Allah, ka sanya su zamanto sai hangen mu suke ya Allah. Ya Allah ka sanya zukatan mu su zamanto abu ɗaya, ka tara kalmar mu ta zamanto abu ɗaya, ka taimake mu akan maƙiyan mu, ka azurta waɗanda suka rasa ya Allah, waɗanda ba su da lafiya ka ba su sauƙi, ka ji tausayin waɗanda suka mutu kai musu rahama ya Allah. Ka taimake mu Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ko ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.